نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan lokaci mai albarka tsakanin magariba zuwa isha a wannan masallaci na Agga Islamic Center, wanda yau muna 10 ga watan Muharram, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Maka zuwa Madina 1446 daidai, wanda ya zo daidai da 16 ga watan 7 shekara ta 2024 miladiyya. Yau muke karatun littafin hadithi, littafin Al-Lu'lu'u wal Marjan fi mattafaqa alaihi Shaykhan al-Bukhari wa Muslim. Muna roƙon ibadun da ake gabatarwa a cikin wannan wata na Muharram, Allah maɗaukin sarki ya karɓa mana. Sai tunatarwa kaɗan, ba azumin Tasu'a da Ashura kawai ake yi ba, mutum zai iya ci gaba da azuminsa, amma wannan shine asalin azumin. Amma duka Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar da yadda muka tunatar a baya, yana azumtan mafi yawancin wannan wata ɗin, saboda ya kira shi watan Allah Maɗaukakin sarki. Don haka ba sai wannan azumin na jiya da na yau ba, ko yaushe mutum zai iya ci gaba da azumi a cikin wannan wata na Muharram. Wata ne na azumi, wata ne na neman gafaran Allah Maɗaukakin sarki, wata ne na ayyukan ibadu daban-daban mutum zai iya yi. Ba da an gama azumin yau ɗin nan kawai shikenan ba, mutum yana da dama zai iya ci gaba da azuminsa. Kuma kar ya damu ko Juma'a ne ko Asabar ne, ba yana yi dan Juma'a ko Asabar ba ne, zai iya yin azuminsa, musamman kwanakin farin wata 13, 14, 15 za su iya faɗowa Juma'a na ciki ko Asabar na ciki. Babu laifi in mutum ya azumci wannan wata na Muharram. Allah maɗaukin sarki ya karɓa mana, Allah maɗaukin sarki kuma ya sa an dace. In ba a manta ba dai muna Kitabu Saidi wa Zaba'ih, littafin da zai yi magana ko yake magana akan farauta da kuma hukunce-hukuncen yanka a cikin addinin Musulunci. Muka yi bayani cewa ana kawo wannan babin ne a babi na fikihu. Kaga duk littattafan hadisi akwai wannan babin, duka kutubu sita an ka ɗauko su, ko in ce tis'a ga baki ɗayan su, Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Nasa'i, Ibn Majah, duk wa'innan, Turmuzi, duk akwai maganganu akan as-said. Muka ce saboda asali an ɗauke shi a matsayin sana'a ne, farauta a matsayi ne na sana'a, don haka Musulunci bai bar abin haka kawai ba, aka sanya mushi dokoki da ƙa'idoji. Mun yi karatu a farko, aka buɗe mana da babi da yake magana akan babu saidi bil kilabil mu'allama, babin da ya yi magana akan yin farauta da karen da aka koyar da shi, aka yi masa training. Har muka kawo cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya aje kare a gidansa, haka kawai ka aje kare, kullum ana rage maka lada ƙiraɗi guda ɗaya, shine kullum ana rage maka lada kwatankwacin dutsen Uhudu. Sai istisna ya ce banda kare wanda za su yi aiki guda uku, banda wanda zai maka gadi, banda wanda yake kiwo, banda wanda yake farauta. Wa'innan banda su, in saboda wannan ne kuma an koyar da su, to babu laifi. Muka kawo hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce in mutum ya saki karansa ya yi bismillah lokacin da ya tafi farauta, duk abin da ya kama masa zai ci. Aka kawo mas'ala hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum ne ya saki karansa, sai karen ya dawo da abin da ya kamo masa, sannan ya dawo tare da wani kare. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ba zai ci wannan abun ba in ya mutu, in bai mutu ba zai karɓa ya yanka, amma idan ya kawo mishi a mace to ba zai ci ba, saboda bai san karen shi ne ya kama ko a'a wancan karen da ba a matirenin ba ya taya shi. Sannan a ƙarshen babin, a sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, hadisin Abi Sa'laba, suka yi tambaya, suka ce suna tafiya ƙasan da mutanen Ahlul Kitabi ne. Suka ce, ya manzon Allah, in muka je za mu ci abinci a kwanukansu, sannan muna tafiya da karenmu da muka koyar da su kiwo, muka koyar da su farauta.
Idan muka sake su sai suka kamo mana wani abu tare da wani kare wanda ba a yi masa training ba, ya za mu yi ya manzon Allah? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su wannan kwanuka nasu kar ku ci abinci a ciki, domin su sukan yi amfani da akushi ne, akushi kuma yana iya tsotsan abincin da aka sa. To don haka suna sa giya a ciki, giya kuma zai iya tsotsan wannan kwanan, zai iya tsotsa, ko kuma ƙwarya za ta iya tsotsan wannan giya din ko da an wanke yana nan a ciki. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ku ci a ciki, sai dai in ba ku samu wasu kwanukan ba babu laifi ku wanke sai ku ci a cikin kwanukan su. Ya ce game da karancan kuma, ya ce in ya kamo muku abu in yana nan bai mutu ba to sai ku karɓa ku yanka, saboda ba ku san naku ne ya kama ko wancan ba. To wannan shine babin da muka tsaya a nawa shafi na 403. Za mu tashi akan babi na uku, babu tahrimi akli kulli dhi nabin min as-sibai wa kulli dhi makhlabin min at-tayr. Kuma muka koma cikin Alqur'ani, Allah madauke sarki ya mana maganganu da yawa game da abubuwan da Allah ya halatta. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama sun zo sun yi tambaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, suna ta tambaya manzo Allah me aka halatta mana, me aka halatta mana. Allah ya saukar da aya, yas'alunaka ma za uhilla lahum qul uhilla lahum at-tayyibat. Suna ta tambayin ka me aka halatta musu, ka gaya musu an halatta musu dukkan tsarkakan abubuwa. To sai Allah madaukakin sarki a wata ayar kuma muka koma cikin suratul Baqara din ya janyo hankalin mutane gabaki ɗaya, ya ce ya ayyuhan nasu kulu min tayyibati ma razaqnakum, ya ku mutane ku dinga cin tsarkakan abubuwan da na halatta muku. Kaga kenan akwai dabbobin da Allah Maɗaukakin sarki ya halatta ma mutane su ci, akwai wanda bai halatta ba. Kaga a karon farko Allah ya kira kowa da kowa, da musulmi da wanda ba musulmi ba, duka Allah Maɗaukakin sarki ya ce kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga cikin tsarkakan abin da na halatta muku shi. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya keɓance mumine, ya ce ya ayyuhal ladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Ya ce ya ku mutane, ya ku wanda kuka yi imani, ku ci daga cikin tsarkakan abin da na halitta muku, sannan ku gode wa Allah Maɗaukakin sarki in kun kasance shi kaɗai kuke bauta mawa. Sannan Allah ya kira manzanni ya ce ya ayyuhar rusulu kulu min tayyibati ma razaqnakum ko kulu min tayyibati wa'malu salihan. Ya ku wanda kuka yi, ya ku annabawa da manzanni da na aiko, ku ci daga cikin tsarkakan abin da na azurta ku da shi ko na halatta muku, sannan ku yi aiki na ƙwarai. To duka wannan in ka tattaro su ayoyi ne da Allah Maɗaukakin sarki yake nuna mana akan cin abin da yake halal. A dabbobi ma ka ci abin da yake da halal. Dalilin haka shine hakan yana tasiri a cikin ibadarka, hakan yana tasiri a karɓan addu'arka. Hadisi ya tabbata na Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi ne sananne wanda Imam Nawawi ya fitar da shi a cikin Arba'un Hadis. Da Allah da ya ambato ayan da Allah ya kira manzanni da ayar da muka kawo wanda ya kira muminai ga baki ɗaya, sai ya ce summa zakarar rajula, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci wani mutumi yutilu safara, wanda ya tsawaita tafiya, bi ma'ana garinsu yana nesa da Makka amma haka nan ya zo aikin hajji. Ya ce ash'atha akbara, ga kan shi duk a cakuɗe, ga ƙura ta lulluɓe shi tunda ya yi tafiya mai tsawo cikin sahara. Ya ce gashi ya zo wurin Ka'aba, ya muddu ya daihi ila sama, ya ɗaga hannayensa sama yana addu'a, yana ya Rabbi, ya Rabbi, ya Ubangiji, ya Ubangiji, kamun kaza, kamun kaza. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa sai dai kash, wa mat'amuhu haramun, abincin da ya ci ba halal ba ne, ba tsaftatacce ba ne, ba tsarkakake ba ne, abin da Allah ya haramta ya ci. Wa mashrabuhu haramun, abin da ya sha haram ne. Wa malbasuhu haram, tufafin ma da ya sa haram ne. Wa gudhiya bil haram, kai da haram aka ciyar da shi har ya girma. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to irin wannan fa anna yustajabu la, ta yaya Allah zai karɓi addu'an mutum? Bacin Allah ya ce ka ci tsaftatacce tsarkakake, ka ci abin da yake haramtacce ƙazantacce. To shi yasa duk babuka na littattafai zaka ga an kawo mana abubuwan da aka halatta ma mutum ya ci da abubuwan da aka haramta ma mutum ya ci. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Babi na gaba da za mu tashi shine babi, mun ce shafi na anawa mai green din na shafi na 403. Babu taharimi akli kulli dhinabin min as-sibai wa kulli dhi makhlabin min at-tayri. Babin da zai yi magana game da harancin cin duka wata dabba ko tsuntsu zinabin wanda yake da farce, Ko kuma wanda yake da haƙora kamar irin su zaki, yana da haƙoran da yake kama abu da shi, shine nab. Wa'innan haƙoran fiƙa kenan wanda suke kama abu da shi, zaki da shi yake kama abu, kura, damusa, duk wa'innan jinsin wa'innan su ne kullu dhinabin minas siba. Duk wa'innan kare, duk wa'innan haramun ne. Duk wanda yake da wannan haƙoran da yake kama abu da shi, to Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah maɗaukin sarki ya haramta mana cin wa'innan dabbobi. Wa kulli dhi makhlabin min at-tayr, da dukkan wani tsuntsu wanda yake da farce, shine su shaho, su igul, ga sunan, duk wa'innan haramun ne mutum ya ci. Har malamai suka yi ilhaki su biri, duk wa'innan haramun ne mutum ya ci wannan naman. To kaga dukkan wa'innan hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama sun yi magana akai. Sai aka kawo mana hadisi guda ɗaya, hadisu Abi Tha'labata radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama naha an akli kulli dhi nabin min as-sibai. Abi Tha'laba, Allah ya kare yadda a gare shi, ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana cin dukkan wata dabba dhinabin, wacce take da haƙori wanda suke kama abu da shi, shine haƙoran nan nasu, wannan fiƙa ɗin nan mai tsini wanda muka ce zaki da shi yake kama abu, da Musa, duk wa'innan da shi suke kashe dabba in sun kama, har mutum ma in suka kama da shi suke kashe shi. To an haramta. Akwai ruwayar da ta zo wa kulli dhi makhlabin min at-tayr, da dukkan wani tsuntsu wanda yake da farce wanda da shi yake kama abu, to haramun ne a ci wannan. To kaga wannan kai tsaye Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce naha. To duk abin da aka ce Allah ya hana kuma, in ba a samu abin da ya rage masa ƙarfi ba, yana hukunta haramci ne. Sai babi na gaba, babu ibahati maitatil bahari, babin halaccin cin dabbar da ta mutu a ruwa. Asali duk dabban da take ruwa, take rayuwa a ruwa, halal ne a ci, ko da ta fito waje, ko da ta fito waje halal ne a ci. To idan ta mutu a cikin ruwa ya halatta a ci, ya halatta a ci. Sai dai akwai hadisi da ya magana akan kwado, Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaga akwai istisna'i kenan. Kaga da aka ce an halatta duk abin da ke cikin ruwa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya keɓance hadisi na kwado, ya hana a kashe kwado. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ba a cin kwado. To kaga a yanzu haka akwai wanda suke ci, akwai wanda sana'ar su ne ma kawai. Haka kuma akwai wanda suke ganin wai duk abin da yake ruwa sai an yanka shi ne sannan in ya mutu a ruwa ba za a ci ba. A'a, dabbar da take rayuwa a ruwa in ta mutu a cikin ruwa za a ci. Kenan kaga kifi in ka kamo ba sai ka yanka ba, ko da ya mutu a ruwa ya halatta a ci. Sabanin wasu masu aƙida da suke gani kifi ma wai sai an yanka shi. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya halatta. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana magana game da ruwa, sai wasu sahabbai suka ce, ya manzon Allah, inna narkabul bahra, lalle mu ɗin nan muna tafiye-tafiye, mukan hau kan teku, wa ma'ana qalilun min alma, kuma a tare da mu muna ɗaukar ruwa kaɗan. Fa iza tawadda'na bihi adashna, in muka yi alwala da wannan ruwan da muka tafi da shi za mu ji kishi, in kuma muka sha da me za mu yi alwala? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa fil bahari, game da teku da kuke gani, duhuru ma'uhu, ruwansa tsarkakakke ne. Sai ya ƙara musu ma ce alhillu maitatuhu, abin da ma ya mutu a ciki in a ciki yake rayuwa halal ne za a ci, babu laifi za a ci. To don haka an halatta mana mu yi farautan abin da ke cikin ruwa. Aya ƙarara ko cikin Suratul Ma'ida ce uhilla lakum saydul bahri, hakika an halatta muku yin farautar abin da ke cikin ruwa. Kuma Allah maɗaukin sarki ce mata'an lakum walis sayyara, dan ya zanto guziri a gare ku, abinci a gare ku, ga dukkan matafiyi wanda yake tafiya zai iya kama duk abin da yake cikin ruwa. Kenan babu laifi an kama kifi, an kama dorinar ruwa, wani duk dabbobin nan da suke cikin ruwa, wanda za mu ji hadisin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan ana magana wurin halatta abin farauta, har da wanda suke cikin ihrami, in a cikin ruwa ne an halatta musu farauta. Wanda ya ɗauki harama da aikin hajji Haramun ne ya farauta amma akan tudu, amma a cikin ruwa ne babu laifi. Shi yasa a gaba ayar Allah madaukakin sarki ya ce wa hurrima alaikum saydul barri ma dumtum huruma. Amma kuma in dai matuƙar kuna cikin ihrami kun yi harama da aikin hajji, to an haramta muku yin farauta akan abin da yake kan tudu. Kenan idan a cikin ruwa ne, da wanda bai harama da aikin hajji ba da wanda ya harama da aikin hajji duka zai iya farauta a cikin ruwa, zai iya kama abin da ke cikin ruwa. Amma wanda ya ihrami ya harama da aikin hajji, idan ya hau kan tudu ba zai yi farauta ba. To kaga wannan ayoyi sun yi magana akan haka, saboda Allah maɗaukin sarki ya fi sanin ɗan adam buƙatuwan kansa. Da haka za ga wasu sana'ar su kama kifi, ga abubuwa nan da yawa na ruwa da ake kamawa. Hadisu Jabir bin Abdullahi qala ba'athana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama 300 rakibin. Hadisi daga Jabir dan Abdullahi, Allah ya kara yadda a gare shi, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aike mu mu 300, mahaya 300 kenan ya aike mu. Amiruna Abu Ubaida bin Jarrah, jagoran mu shugaban mu shine Abu Ubaida bin Jarrah, ɗaya daga cikin mutane 10 da Allah maɗaukakin sarki ya ambaci sunansu cewa 'yan aljanna ne. Ya ce shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya jagorantar mana da shi, ya zanto shine shugaba. Tarsudu ira Quraishin, dan mu je mu dako mu jira ayarin Quraishawa da za su taso daga Siriya, daga Sham, dan mu tare su mu ƙwace abubuwan da aka ƙwace mana a garin Makka. Fa'akamna bisahili nisfa shaharin. Jabir bin Abdullah ya ce sai muka zauna a kusa da teku kusan rabin wata. Nisfa shahar shine rabin wata, kwana 15. Fa asabana ju'un shadidun, sai yunwa mai tsanani ta kama mu. Hatta akalna al-khabata, har muka dinga cin ganyen bagaruwa. Mun san bagaruwa, ba bagaruwa wanda ake siyowa daga Maka ba, bagaruwa wacce ake jima da ita, wacce ake magani da ita. Yace hatta ganyen wannan bagaruwar shi muke ci saboda yunwa. Fasummiya dhalika aljayshu jaysh al-khabat, har aka sanya ma wannan rundunar tamu suna runduna wacce take cin ganyen bagaruwa. To ana nan muna cikin haka, muna cikin haka. Akwai ruwaya da ta zo ta Imamu Muslim. A ruwayar Imamu Muslim yake cewa mun zo da guzuri, kowa sai ya kawo nashi aka hada. Tun idan muka zo ana ɗiban dabino cikin hannu a baka, har ya zo dabinan ya ƙare, kowa sai dai a dinga bashi ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya a cikin mu 300. Abu Ubaida bin Jarrah ya ce to duk wanda yake da guzuri ya kawo sai a tara wuri ɗaya. Shi ne in aka zo raba abinci kowa sai a ɗiba a bashi, kowa sai a ɗiba a bashi. To shi ne ya ce har tun ana bayarwa da ya har aka dawo ana raba mana dabino ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya, saboda babu abinci a wannan lokacin, ga tsananin yunwa, sai muka fara cin ganyen bishiya. Ka ji ba sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ji ba jagoransu dan aljanna ne. Inda Allah Maɗaukakin sarki ya ga dama da sai ya hore musu abincin a wannan lokacin. Amma me yasa Allah Maɗaukakin sarki bai ba su ba? Saboda su duniyar a wurinsu ba komai bace. Sun gaskata Allah Maɗaukakin sarki, sun riga sun siyi aljannar tun suna duniya, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya saida musu da aljanna. Allah ya sai rayukansu da aljanna, kuma sun yadda da wannan cinikin, saboda sun san tijaratun ne lan tabur, wani irin kasuwanci suka kulla da Allah wanda babu faɗuwa a cikin shi, babu asara. To shi yasa suka wahala saboda addinin mu ya kawo wurin mu. To mu ga addinin ya kawo wurin mu ma muna yi yanda muka ga dama da shi. To kaji ba sun ji yunwa, sun ci ganyen bishiya. Fa alqa lana al-bahru dabbatan yuqalu laha al-ambar. Muna zaune kawai sai teku ya jeho mana wani babbar dabba, wani babban kifi ne, katon kifi ne, ana kiran shi al'ambar. Fa akalna minhu nisfa shahar, sai muka ci wannan dabbar, shi muke ta ci har tsawon kwana 15 ɗin da ya rage. To kaga wannan yake nuna mana wannan abin da ya mutu a cikin ruwa ya halatta a ci. Suka ce wani katon kifi ne, wata dabba ce wacce take mai girma daga cikin nau'uka na kifi, Allah maɗaukin sarki ya sanya teku ya fito da shi. Ya ce sai muka ci.
Wadda hanna min wadakihi, sannan man kifin da shi muke shafawa, ana yin turare da shi, da shi ake yin turare, akwai turare al'ambar, to wannan man kifin da shi ake yin turaren, da shi ake yin turaren. Ya ce wadda hanna bihi ko min wadakihi, sai muka dinga amfani da man muna shafawa a jikinmu domin magani ne, ana yin magani da shi kuma ana yin turare da shi. Hatta fabat ilaina ajsamuna, har jikinmu lokacin mun rame mun rame sai da jikinmu ya dawo kamar yadda yake a da. Fa akhadha Abu Ubaidata dil'an min adla'ihi fa nasabahu. Sai ainihin saboda a nuna mana girman dabban, saboda shi kanshi Abu Ubaida bin Jarrah yayi mamakin girman wannan dabbar. Kuma malamai suka ce kifi ne daga cikin kifayen da Allah maɗaukin sarki ya halitta. Tunda in muka koma tarihin Annabi Yunus, kifi ya haɗiye shi ko? Suka ce nau'un min al-hut, nau'i ne na kifaye. To kifin da zai haɗiye mutum, ai ka san girman shi yana da girma ko? To ya ce sai na ɗauki wani ɓangare na haƙarƙarin wannan kifin, sai na miƙar da shi na kafa shi a ƙasa. Fa nasabahu, sai na kafa shi. Wa akhadha rajulan wa ba'iran, sai wani mutumi a cikinmu ya hau raƙumin shi, yana kan raƙumin. Fa'amada ila atwali rajulin ma'ahu, ya ce mutumin da ya fi kowa tsawo kuma ya hau raƙuminsa, na ce to ya bi ta wurin wannan haƙarƙarin kifin da na kafa a ƙasa mu gani ya tsawon shi yake. Ya ce wallahi wannan ya fi tsawon wannan mutumin da yake kan raƙumi. Ka san kenan ba ƙaramin dabba ba ce, dabbar da za a yi kwana 15 ana ci bai ƙare ba. Har suka ɗiba suka yi guzuri kamar yadda wasu ruwayoyin suka nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci daga ciki, wanda Imamu Muslim ya kawo ruwayar. Qala Sufyan marratan, Sufyan daga cikin wanda suka karɓo hadisin yake cewa dali'an min adla'ihi fa nasabahu wa akhadha rajulan wa ba'iran fa marra tahtahu. Yace sai ya ɗauki haƙarƙari guda ɗaya daga cikin haƙarƙarin kifin, kamar mu ce yanzu ƙaya daga cikin ƙayan kifin, ya tsayar da shi, sai ya umarci wani ya hau kan raƙumarsa ya wuce ta wurin saboda a ga ya tsawon yake. Qala Jabir, sai Jabir ya ce wa kana rajulun min alqaumi nahara salasa jazair. Ya ce saboda irin tsananin yunwan da aka yi fa, mutum ɗaya a cikinmu yana iya yanka raƙumi guda uku, saboda su 300 ne, yana iya yanka raƙumi. Summa nahara salasa jazair, sannan ya ƙara yanka uku. Summa nahara salasa jazair, sannan ya ƙara yanka raƙumi uku. Summa inna Aba Ubaidata nahahu, lokacin da Abu Ubaida ya ga an yanka raƙuma har guda tara sai ya ce a'a, yanzu a dakata. To shine Allah maɗaukin sarki ya kawo musu wannan dabba daga cikin nau'i na kifi suka samu. Daga cikin abin da hadisin yake nuna mana halaccin cin dabba da take rayuwa a ruwa, ko da ta mutu za a ci, babu laifi za a ci. Abu na biyu kuma shine yana nuna mana ashe in ka dogara da Allah Maɗaukakin sarki, Allah Maɗaukakin sarki zai baka mafita a halin da kake ciki. Kaga sun maida al'amarin su zuwa ga Allah, ba su dawo sun ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yayin wata dame mu ba. Da suka mika al'amarin zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, sai Allah ya ba su mafita. Suna zaune sai Allah ya azurta su ta inda baya tsammani, sai kawai ruwa ya tunkuɗo wannan ƙaton kifin suka samu suka ci. To duka wannan ishara ne da kuma irin ƙoƙarin da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suka yi wurin addinin nan ya ci gaba, addinin kar ya tsaya. Su sun yadda su ba da rayuwarsu saboda addinin ya ci gaba. Allah maɗaukin sarki ya ƙara yadda a gare su. Babban muhallin shahidin shine ya halatta a ci abin da ya mutu a cikin ruwa, matuƙar a ruwan yake rayuwa. Babi na gaba, babu taharimi akli lahmil humuril insiyya, babin haramcin mutum ya ci jakin gida. Jaki dai normal jaki wanda muka sani, na daji za a iya ci, zebra za a iya ci, amma donki wanda yake jakin gida ba za a ci ba, haramun ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haramta a ci. To ya kuma sayar da shi? Ka sayar ma wanda za su ci. Ya halatta mutum ya sayar ma wanda za su ci? In dai ka san ci za a yi ba aiki za a yi da shi ba, haramun ne, ba za ka saida ba. Kamar cinikin kare ne shi ma, kaga haramun ne, ba za ka sai da kare ba. Amma kaga karen da aka ce an mai training, shi kuma wasu malamai sai suka ce to ai tunda yana da miza, yana da wani matsayi, to babu laifi in an sai da shi tunda an yi wahala a kansa.
Wasu malamai suka ce ko kaɗan, tunda haramun ne to haramun ne, ba za a ce sai da shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuɗin kare haramun ne. To da a farkon musulunci halal ne ana cin naman jakin gida, amma daga baya a wannan yaƙin Khaibara da za mu ji, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta shi. To kaga dole wajibi mutum ya bibi abin da ya halatta a ci a cikin addinin musulunci da kuma abin da bai halatta a ci ba. Hadisu Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama naha an mut'atin nisa'i. Daga hadisi daga Aliyu dan Abi Talib radiyallahu anhu yake cewa lallai tabbas Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya hana yin mutu'a, auren mutu'a da 'yan Shi'a suke halattawa. To mu ba mu sani ba, da ya kamata mu sa musu alaman tambaya ma, to wai Aliyu suke koyi da shi da gaske kuwa? In dai Sayyidina Aliyu ne suke koyi da shi, to ga hadisi daga Aliyu radiyallahu an ya ce lallai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haramta yin auren mutu'a. Auren mutu'a muka ce shine auren da aka sanya mishi ajali. Asali aure in aka yi shi har abada ne, amma shi wannan duk rukunan aure ana yi, za a kawo sadaki, za a kawo waliyi, sannan kuma za a kawo shaidu, amma za a sanya mishi ajali. A auren kwana ɗaya za a yi, a auren awa kaza za a yi, ko kwanaki kaza, ko sati, ko wata za a yi. To shi yasa sai aka haramta shi. A farkon musulunci da halal ne, daga baya Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan shekarar da ya haramta cin jakin gida, aka haramta yin auren mutu'a. Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam naha an mut'atin nisa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana yin auren mutu'a yawma Khaybar, ranan yaƙin Khaybar. Wa an akli luhumil humril insiyya, kuma sannan ya haramta cin naman jakin gida, haramun ne, ba za a ci naman shi ba. Hadisi na gaba, hadithu Abi Sa'laba qala harrama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama luhumal humril ahliyya. Abi Thalabat al-Khushaini, Allah ya kara yadda a gare shi, ya ce tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana, ya haramta a ci naman jakin gida. To amma babu laifi ai aiki da shi ko. Hadisi na gaba, hadisu Ibn Umar radiyallahu anhuma qala naha an-nabiy sallallahu alaihi wasallama an akli luhumil humril ahliya. Shi ma dai Abdullahi dan Umar ya ce lalle Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana cin naman jakin gida. To kaga ga hadisin Aliyu, ga hadisin Abu Sa'laba, ga hadisin Abdullahi bin Umar, dukkan su sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama ne, kuma dukkan su sun halarci yaƙin Khaybar din. Hadisu ibn Abi Aufa radiyallahu anhuma, hadisin Abu Aufa Allah ya kara yadda a gare shi, qala ya ce asabatna maja'atul layali Khaybara, yunwa ta same mu mai tsanani a dadaddare lokacin da muka tafi yaƙin Khaybar. Khaybar wani gari ne arewacin Sham, arewacin Siriya kenan a yanzu. Falamma kana yawmu Khaybara, yayin da ya kasance ranan yaƙin Khaybar, waqa'na fil humri al ahliyya, kawai sai muka kama jaki, jakunan gida, fantaharnaha, muka yayyanka. Falamma ghallatil qudur, lokacin da muka yanka naman muka sa a tukunya muna dafawa, har tukunyar ta tafarfasa, nada munadi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, sai ga mai shela, mai sanarwa, ɗan aiken Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sanarwa, ya ce akfi'ul qudura, maza ku zubar da abin da ke cikin tukunyar da kuka ɗora. Fala tat'amu min luhumil humri shay'an, kar ku ɗanɗana wani abu na naman jakin gidan da kuka yanka. Qala Abdullahi bin Umar, ko Abdullahi bin Abi Aufa kenan, shine ya ce huwa bin Abi Aufa, shine bin Abu Aufa, ya ce sai muke tattaunawa, fa qulna, bayan mun zubar kenan, sai ce innama naha annabi sallallahu alaihi wasallama, wataƙila Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana mu ne li'annaha lam tukhammas, saboda ba a cire khumusi a ciki ba, tunda duk abin da aka kama a wannan lokacin ya zama ganima, ya zama ganima. Ita kuma ganima ba a rabawa sai an kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya riga ya gaya musu, ku sani duk abin da kuka samu na ganima na Allah Maɗaukakin sarki ne. Allah Maɗaukakin sarki ya ce a cire khumusi.
Khumusi shine 1 over 5 na abin da aka samu kafin a raba, Annabi sallallahu alaihi wasallam zai cire. Sai ce to ta yiwu tunda mun kama jakuna da yawa, kuma tunda a yaƙi ne ya zama a matsayin ganima, to ƙila saboda ba mu cire khumusi ba ne. Ƙala wa ƙala akharun, wasu kuma daga cikin sahabbai sai suka ce a'a, harrama halbatta, muna gani Annabi sallallahu alaihi ya haramta cin naman jakin gida ne har abada. To kuma abin da ya tabbata kenan, kaga ashe hatta a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam sahabbai sukan yi ijtihadi kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam yanke hukunci. Kaga hadisin baya da muka karanta na wancan babban kifin da suka kama, sun koma gida ai a ruwayar Imamu Muslim suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, suka gaya mushi, ya manzo Allah, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, ko muna da laifi tunda muna cikin tsananin yunwa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, halal ne. Ya ce in kuna da naman nima ku bani zan ci. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓa ya ci, saboda ya cire musu shakka da kokwanton cewa wannan abin da suka ci halal ne. To a nan wurin kaga yana ƙara nuna mana kuma yadda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suke miƙa wuya. Gashi suna jin yunwa, gashi an ɗora wannan naman ana dafawa, kuma aka ce a zubar, sai da suka zubar sannan suke tattaunawa. Kaga kenan ya ayyuhal ladhina amanu stajibu lillahi walir rasuli idza da'akum lima yuhyikum kenan. Ya ku wanda kuka yi imani, ku amsa kiran Allah Maɗaukakin sarki da manzonsu lokacin da suka kira ku zuwa ga abin da aka yi wahayi. To lokacin da kake miƙa wuya kai tsaye ba tare da kokonto ko shakka ba, shi kuma Allah lokacin yake baka mafita a cikin al'amari. Amma idan ka tsaya sai daga baya, sai da ka rasa yadda za ka yi, sai ka ce a koma zuwa ga Allah ɗin, to shi ma Allah Maɗaukakin sarki shikenan. Ta'arraf ila Allah fi rakha'i ne ya'rifka fi shidda. Ka san Allah Maɗaukakin sarki lokacin da kake cikin yalwa, kake cikin jin daɗi, ba damuwa. Allah Maɗaukakin sarki in ya ce yi kaza yi, manzo Allah ya ce yi kaza yi, to lokacin da wahala ta zo kana ɗaga hannu kai addu'a sai Allah ya ba da mafita. Amma idan sai da ka sha wahala ne sai da sannan ka dawo wurin Allah Maɗaukakin sarki, shi ma Allah Maɗaukakin sarki sai ya juya maka baya. To don haka su sahabban Annabi lokacin da aka ba da umarni, ko sun san hikimar ko ba su sani ba, a lokacin suke zartar da umarni. To kuma wannan yake nuna mana haramun ne a ci naman jaki. Hadisul Bara wa Abdullahi bin Abi Aufa radiyallahu anhum. Hadisin Bara bin Azib, shi ma sahabi ne babba na Annabi sallallahu alaihi wasallama, da hadisin Abu Aufa, Allah ya kara yadda a gare su, annahum kanu ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam, sun kasance tare da manzo sallallahu alaihi wasallama, fa asabu humaran, sai suka kama jakuna da yawa, faɗabahuha, suka yanka suka dafa nama. Suna cikin dafawa, fanada munajin Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai ga ɗan aiken Annabi sallallahu alaihi wasallama yana kira, akfi'ul qudura, ku zubar da duk abin da ke cikin tukwanen da kuka ɗora. Kuma haka ya faru, suka zubar da wannan. Hadisu Ibn Abbas radiyallahu anhuma, hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara yadda a gare shi, kala yake cewa la adiri, ban sani ba, anaha anhu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama min ajli annahu kana hamulatan nas, shin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya haramta cin naman jakin gida ne saboda yana ɗaukan mutane, yana ɗaukan kayansu, yana yin hidima wa mutane? Fakariha an tazhaba hamulatuhum, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kyamaci abin da yake ɗaukan kaya kar ya ƙare, in ana yanka ana yanka zai ƙare. Aw harramahu fi yawmi Khaybar lahm al-humr al-ahliyya, ko kuma a'a kawai Annabi sallallahu alaihi wasallam an masa wahayi ne ya haramta sa a ranan yaƙin Khaybar, ya ce naman jakin gida ya haramta. To kaga amsar shine abin da ya faɗa na biyu, wahayi ne Allah maɗaukin sarki ya yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haramta cin naman jakin gida. Amma naman jakin daji fa, zebra kenan, babu laifi idan an ci. Hadisu Salmata bin al-Akwa radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallama ra'a niranan tuqadu yawma Khaybar. Lalle Annabi sallallahu alaihi wasallama, in ji Salma bin al-Akwa, ya ga sahabbai sun huhura wuta ranar yaƙin Khaybara. Qala, sai ya ce alama tuqidu a hazihi niran, akan me kuka huhura wutan nan, me kuke dafawa kenan? Qalu, sai suka ce alal humril insiyya, game da jakin gida ne muka yayyanka. Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ce iksiruha, ku faffasa tukwanen nan, Ku zubar da abin da ke ciki. Wa ahriquha, ku zubar da abin da ke ciki. Qalu, sai suka ce, ala nuhriquha wa naksiluha? Ya manzo Allah, maimakon mu fasa tukwanen za mu iya zubarwa sai mu wanke wannan tukwanen namu da muke dafa abinci da shi. Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, iksilu, eh, babu laifi, kar ku karya, kar ku fasa tukwanen, ku wanke su, babu laifi. To kaga dukkan wannan yana nuna mana haramcin mutum ba zai yanka jakin gida ya ci naman ba, haramun ne. Tun daga ranar yaƙin Khaibar Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haramta. Sai babi na gaba, babun fi akli lihumil khayli, babin game da halaccin cin naman doki. Shi kuma kaga wata shekara akwai wani malami a Sokoto ko yasa aka yanka doki, aka mai ca ba ma karatu, to ka ce kaza kaza, aka yi tayi, aka yi tayi, ko duk da yake mazhaban Malikiya su suna gani haramun ne, amma kuma ga hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam sun halatta. Suka ce tunda aya ta ce wal khayl wal bigal ko wal khayla wal bigala wal hamira litarkabuha wa zina, shi doki da alfadari dan a hau ne, don a yi kawa da su, a yi ado da su. To amma wannan bai haramta wannan ba, bai ci karo da wannan ba, halal ne, ya halatta ga wanda zai iya ci. Babun fi akli luhumil khayli. Hadisu Jabir bin Abdullahi radiyallahu anhu ma qala, hadisin Jabir dan Abdullahi, Allah ya kara yadda a gare shi, ya ce naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Khaybar al luhumil humri. Lalle ranan yaƙin Khaybar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta a ci naman jakin gida. Wa rakhasa fil khayli, amma a ranan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rangwame, ya halatta mana cin naman doki, ya halatta cin naman doki. Kaga wanda zai iya ci ba za ka ce mashi haramun ba, sai je ya yanka kayan shi ya ci. Hadisu Asma binti Abi Bakar radiyallahu anha, hadisin Asma'u yar Abubakar, Allah ya kara yadda a gare su, qalat, tace naharna ala ahadin nabi sallallahu alaihi wasallam farasan fa akalnahu. Tace mun yanka doki a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma muka ci nama, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai hana mu ba. Wannan ya nuna ashe naman doki shi halal ne, ba haram ba ne, amma naman jakin gida shine yake haram, ba za a ci ba, saboda ga hadisai nan ingantattu wanda Imamul Bukhari da Muslim suka fitar da su. Da haka shi naman doki ya halatta a ci, amma naman jakin gida haramun ne, ba za a ci ba. Babu ibahati dabbi, babin halaccin cin naman damo. Naman damo duka dangi ne na kaman kadangare yake, kaman lizard, amma shi yana da girma sosai. To Annabi sallallahu ya halatta a ci, amma shi baya ci. Kenan ba duk abin da aka halatta ba ne ake so dole sai ka ci. Akwai abin da ba za ka iya ci ba, amma kuma kar ka ce haramun ne saboda kai ba za ka iya ci ba. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam baya ci, amma kuma ya halatta masahabbai, yadda za mu ji hadisi an kawo mishi naman har ya ɗauka zai ci, sai wacce ta kawo ta ce kun gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wannan naman damo ne? Sai ce a'a, bari a gaya mishi. Sai aka gaya mishi, sai Annabi ya ɗauki hannun shi, kamar yadda za mu ji a cikin hadisan, amma sai ya ba sahabbai, sai sahabbai suka ci. To don haka rashin cin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi bai haramta shi ba, halal ne. Shi yasa sunna ta kasu kashi uku. Akwai sunna mu'akkada, sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam mai ƙarfi, shine duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙe wanda bai bar yin shi ba har ya bar duniya, amma kuma ba a matsayin farilla ba. Misali raka'atul fajri, misali sallan witiri. Sannan akwai sunna kuma gaira mu'akkada, sunna wacce take ba mai ƙarfi ba, kamar sunanin rawatib, sallolin da ake sunanin rawatib da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya kiyaye salloli raka'a 12, a wata ruwayar 10, duk sun zo kuma sun inganta cewa Allah zai gina masa gida aljanna. Ai kaga in manzo Allah yayi tafiya baya yin su, yana ajiye su, amma kuma witiri baya barin shi ko da yayi tafiya, raka'atul fajr ko da yayi tafiya baya bari. To wancan mu'akkada suna da ƙarfi. Sannan akwai sunna adiyya jibilliya, sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama na halittan shi ko kuma na al'adan garinsu, na al'adan garinsu shine na abin da zai ci ko sanya tufafi da makamantansu. Sunna ne wanda yake na Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma in kai koyi da shi a wannan babin zaka samu ladan koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Hadisu Ibn Umar radiyallahu anhuma qala qala nabi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa, inji Abdullahi dan Umar, addabbu lastu akuluhu, naman damo ni bana ci, wala uharrimuhu, amma ban haramta a ci ba, ban haramta a ci ba, halal ne. Saboda tsananin koyi da sahabbai shi yasa manzo Allah ya faɗi wannan maganar, saboda in manzon Allah bai ci ba su ma za su daina ci. Amma sai ce ni ne bana ci amma ban haramta ba, saboda inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taso a Makka ba sa cin irin wannan, wanda zai faɗa a hadisin gaba, manzo Allah bai saba cin irin wannan naman ba. To yanzu da ya dawo Madina su kuma suna ci, sai ce a'a, ban haramta ba. Hadis Ibn Umar anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, hadisin Abdullahi dan Umar daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, kana nasun min ashabin Nabi sallallahu alaihi wasallama fihim Sa'ad. Ya kasance wasu mutane daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, Sa'ad yana cikin su. Fa zahabu ya akuluna min lahmin, sai suka tafi suna cin wani nama. Fanadathum imra'atun min ba'di azwajin Nabi sallallahu alaihi wasallama, sai wata ɗaya daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ta kira su, sai ta ce innahu lahmu dabbin, lallai ku sani naman da kuke ci naman dabo ne. Fa amsaku, ku tsaya ku daina ci. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, to Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wurin sai ce kulu aw it'amu. A wata ruwayar ya ce kulu, ku ci. A wata ruwaya ya ce it'amu, babu laifi ku ci a matsayin abinci, fa innahu halalun, lallai halal ne. Aw qala, ko kuma a wata ruwayar ya ce la ba'sa bihi, ai babu laifi a ci, walakinahu laysa min ta'ami, amma ni ba daga cikin abin da nake ci ba ne, ba daga cikin abinci na ba ne. To faɗin haka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bai haramta shi ba. Hadisu Khalid bin Walid annahu dakhala ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam Maimuna. Khalid bin Walid ya shiga wurin Maimuna, ɗaya daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa hiya khalatuhu, gwaggwansa ce, ‘yar uwar mahaifinsa ne, wa khalatu Ibnu Abbas, kuma ‘yar uwar mahaifin Abdullahi dan Abbas. Fa wajada indaha dabban mahanudan, sai ta sami ko sai ya sami a naman damo gashi na an gasa shi. Qad qadimat bihi ukhtuha Hufaidatu bint al-Haris, ita ma ba ita ta yi ba, ‘yar uwarta ce Hufaida bint al-Haris ta zo da shi min Najd, daga can Najd. Faqaddimat ad-dabbi li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai ta gabato da wannan naman damo din zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa kana qalla ma yuqaddimu yadahu li ta'amin hatta yuhaddisa bihi wa yusamma lahu. So da yawa in an kawo abinci akan gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallama wane ne ya kawo abincin, ko abincin wane ne, ko abincin kaza, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci sunan Allah sai ya ci. Fa ahwa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yadahu ila dabbi. To a wannan karan ba su gaya mushi wa ya kawo ba, ba su gaya mushi menene ba, har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi niyya ya kai hannunsa wurin wannan naman daban. Faqalat imra'atun minan niswati al-hudur, sai ɗaya daga cikin matan da suka halatto gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ta tunatar da su, sai ta ce akhbirna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ya kamata ku tunatar da manzo sallallahu alaihi wasallam, ku bashi labari ma qaddamtunna lahu, abin da kuka gabatar mushi wani irin nama ne. Kenan ita ta san manzon Allah baya cin wannan nama. Ku gaya mushi huwa dabbu ya Rasulullah, ya manzon Allah naman damo ne, ku faɗa masa. To ana faɗa ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, fa rafa'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yadahu, sai Annabi ya cire hannunsa ani dabbi, daga wannan naman dama. Fa qala Khalid bin Walid, Khalid bin Walid ya ce a haramu dabbu ya Rasulallah, ya manzo Allah naman damo din na haramun ne? Qala la, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, ba haramun ba ne, walakin lam yakun bi ardi qaumi, sai dai ni a garinmu can Makka babu shi, dan haka fa ajiduni u'afuhu, sai na samu kaina a cikin mai kyamancin wannan naman daman. Qala Khalid, Khalid bin Walid ya ce fajtarattuhu, sai na ainihin ɗauke wannan naman na juya, fa akaltuhu, na cinye wannan naman. Wa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama yanzuru ilai, kuma manzo Allah yana kallo na bai hana ni ba. Wannan ya nuna haliccinsa. Dama sunna tana iya kasancewa ko aiki ko magana ko abin da aka yi A gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama bai yi magana ba. Duk abin da sahabbai suka yi a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama bai hana ba kuma bai ce a yi ba, to wannan ya zama sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shine sunna taqririyya kenan. Sunna wadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shiru, amma shirunsa yana tabbatar da halaccin abin kenan. Hadisi na ƙarshe a babin, hadisu Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala: ahadat Ummu Hufaida khalatu Ibn Abbas ila Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ahadat Ummu Hufaida, Ummu Hufaida ta kawo kyauta wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ita ce gwaggon Abdullahi dan Abbas, wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Me ta kawo mishi? Ta kawo mishi aqitan wa samnan. Aqit wani abu ne da Larabawa suke yi da nonon raƙumi, kamar yadda ake yin wara da waken soya, su kuma haka suke da nonon raƙumi. Wa samnan, da kuma mai, shine man shanu kenan, sai aka kawo wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa adubban, da kuma naman damo. Fa akala Annabi sallallahu alaihi wasallam min al-aqdi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci wannan iqdin da aka yi da nono, wasamni, da wannan man shanu, wa taraka al-adab, sai ya bar wannan naman daban, taqadduran, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama yana kyamar shi, baya ci, baya san shi. Qala Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce, fa ukila ala ma'idati Rasulullah sallallahu, wannan naman da Annabi ya bari, mu kuma sai muka zo muka ci a wurin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cin abinci. Yace walau kana haraman, da a ce haramun ne, ma ukila ala ma'idatin Rasuli sallallahu alaihi wasallam, da manzo Allah ba zai bari mu ci akan shimfiɗarsa ba. To manzo Allah sallallahu alaihi yana zaune a inda yake cin abinci, sai muka ci wannan naman, kuma manzo Allah bai hana mu ba sallallahu alaihi wasallam. To kaga naman damo kenan halal ne a cikin addinin Musulunci, ya halatta, wanda zai iya ci zai iya ci. Babu ibahatil jarad, babin halaccin cin fara. Fara da ake saidawa har ana aunarwa ko ana saidawa, ya halatta, za a iya ci, ba haram ba ne. Hadis Ibn Abi Aufa radiyallahu anhuma qala: غزونا مع النبي صلى الله عليه وسلم سبع غزوات. Ibn Abu Aufa yake cewa mun yi yaƙi, na yi yaƙi da Annabi sallallahu alaihi wasallam har yaƙi guda bakwai, aw sittan, a wata ruwa ya ce ko kuma yaƙi guda shida. Kunna na akulu ma'ahul jarada, mun kasance muna cin fara tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ashe shi fara ya halatta, babu laifi, wanda zai iya ci zai iya ci, halal ne ba haram ba. Babi na gaba, babu ibahatil arnab, shi kuma babin da yake magana game da halaccin cin naman zomo. Babu laifi, yanzu har kiwon shama ake, ana samun kuɗi ko? Eh, to ya halatta, babu laifi a kiwonsa, babu laifi a ci nama. Hadisu Anas radiyallahu anhu qal, hadisin Anas, Allah madaukin sarki ya kara yadda a gare sa, ya ce an fajana arnaban bi Marri Zaharan. Wata rana muna wani wuri da ake kira Marri Zaharan, sai muka ga zomaye da yawa, sai muka bi su a cikin daji, shine an fajna, muka kora su muka bi su. Fasa'al qaumu, mutane suna ta bin zomayen, fa balagu, har muka riske su, fa adraktuha, ha muka riski wa'innan dukkan su, fa akhastuha, ya ce ni ma sai na kama guda ɗaya. Fa ataitu biha Aba Talha, sai na zo wurin Abu Talha da wannan, fa zabahaha, sai ya yanka, wa ba'atha biha ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bi warakiha aw fakhiziha. Yace da ya yanka aka dafa, sai aika da cinya guda ɗaya wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faqabilahu, alwarak da alfakhiz duk kalma ɗaya ne. Kuma faqabilahu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi naman wannan zoman, wa akala minhu, kuma ya ci. Ashe babu laifi, zomo ya halatta, shine arnab, rabbit kenan, ya halatta, babu laifi, za a iya ci. Kenan kaga kiwon shi ma ya zama halal kenan, babu laifi. Babu ibahati ma yusta'anu bihi alal istiyadi wal aduwi wa karahatul khadhafi. Babin halaccin yin amfani da duk abin da zai taimake ka a wurin yin farauta ko kuma a wurin yaƙar abokan gaba. Wa karahatul khazfi, amma Annabi sallallahu alaihi ya hana harbi da tsakuwa.
Amma karhanci, makaruhi ne. In ba abin da za ka yi amfani da shi sai dutse ɗin, babu laifi ka yi amfani da dutse ko tsakuwa ka yi harbi da shi. Amma in akwai wani abu, manzo Allah sallallahu alaihi ya hana yin amfani da tsakuwa. Hadisu Abdullah bin Mughaffal annahu ra'a rajulan yakhzifu. Abdullah bin Mughaffal ya ga wani mutumi yana jifa da tsakuwa. Faqala lahu, sai ya ce mishi: la takhzif, ka daina jifa da wannan tsakuwar. Fa inna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama naha anil khasfi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana jifa da tsakuwa. Aw kana yakrahu al hazf, annabi ya kyamaci a dinga jifa da tsakuwa ko jifa da dutse kenan. Wa qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi yake cewa: innahu la yusadu bihi saydun, ba zai iya kama maka abin farauta ba. Wala yunka bihi aduwwun, kuma ba zai iya galaba akan abokin gaba ba. Walakinnaha qad tuksiru sinna, sai dai in ka jefa ma kana iya kuskure ka samu wani ya cire maka